Tsarki, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, to na wajabta muku yin azumin watan Ramadana. Na wajabta muku azumi kamar yadda na wajabta wa waɗanda suka gabace ku. In kun bi tsarin yin azumin, to za ku same ni Ubangiji ne mai rahama. In kun bi, to za ku zamanto kun shiga cikin bayin Allah masu jin tsoron Allah. In ba shi watan Ramadana wani wata ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa. Da zarar watan ya kama, Allah zai ce a buɗe ƙofar rahama, sai kuma ya umarni ce a kulle ƙofar azaba. Ma'ana Allah ba abin da ya sani a Ramadana in ba alkhairi ba. Dukkan watan yana kamawa, sanarwar an ga wata, Allah zai umarni a buɗe ƙofofin rahama tasa, a kulle ƙofofin azabarsa. Sai ce duk aljanu masu tsaurin kai waɗanda suke hana ɗan adam aikin alkhairi, waɗanda suke hana ɗan adam kusatar Allah, to a ɗaure wa Allah su, a kai su bayan duniya a kulle. Wannan Buhari da Muslim ya faɗa cewa manzan Allah ne ya faɗa, suka rawaito a cikin littafinsu. ‘Yan uwa musulmi, wallahi ganin wannan watan azumin fa ni'ima ce babba da Allah ya mana. Wata ni'ima ce da ta cancanci mu gode wa Allah, sannan mu yi shirin yadda za mu tunkari wannan ni'imar ta Allah. To ya za mu tunkari wannan ni'ima da gode wa Allah da ya nuna mana wannan azumin watan Ramadana? Ga waɗansu abubuwa kamar guda huɗu a taƙaice da za su sa mu gode wa Allah da zuwan azumin watan Ramadana. Abu na farko shine mu gode wa Allah da ya nuna mata watan Ramadana ta fuskar tuba zuwa ga Allah. Yawaita neman tuban Allah a cikin watan Ramadana. Domin shi Ramadana wata dama ce ta goge zunubai da Allah tabaraka ta'ala ya bawa bayansa. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu yi tuba a cikinta, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya je wa Allah da gaske ya tuba, to Allah ya yadda ya karɓi tuban nasa, kuma ba zai kalle shi da wannan zunubin ba. Duk abin da ka je wa Allah da gaske ka bari, da gaske ka tuba, to Allah zai shafe ma shi a cikin laifukan da ka aikata, ba ma za a gan shi a cikin sahifar ka ba ranar alkiyama. So da haka Ramadana ya to, gashi na a bakin ƙofa. Ka shirya manyan zunubai da kake cewa ka doshi Allah da su ya gafarta maka, da zimmar taubatin nasuha. Irin wannan laifin Allah ne alƙawari ba zan kare maka su ba.